In ya kasance haka, aw al'amalu bainahuma waqtaraya al-ard, koko dukan su biyun za su yi aiki, amma kuma ƙasar ko gonar ba tasu bace, iktaraya sun yi hayanta ne, suka yi hayan gona suka haɗu su yi noma. Duk wani yana baka sura na wanda yake ya halatta da wanda bai halatta ba, amma nan wanda ya halatta waqtaraya al-ard ko aw kanat bainahuma, koko ta kasance wannan ƙasa tasu ce su biyun duka, tasu ce su biyu suka mallaki gona su haɗu su yi. To wannan duk yana cikin sharika ɗin. Amma in kana al-badru min indi ahadihima, amma ya kasance sun haɗu sun yi sharika sun ko, amma wannan shi zai kawo iri ne min ahadihima, wa min indi al-akhir al-ard, shi kuma ɗayan shi zai kawo ƙasa, fili, gona, kai da kayan shuka, ni da gona. Wal amal alaihi aw alaihima, wanda ya kawo ƙasan shin gashi da gona shi zai noma ta, wancan ya kawo iri, koko gashi da gona wannan ya kawo iri amma kuma noman su biyu za su yi. In ya kasance haka, warrif bainahuma, sannan a ce a raba riba tsakanin su, lam yajuz, bai halatta ba. Dan me? Illa a cikin san illa shi kenan za a iya gane ko ya halatta. Illan shi ne wanda ya kawo iri, ya za a kimanta irin shi da ƙasan wannan, sannan wannan ya kawo ƙasa da aiki, kai ka kawo iri da aiki ko iri ba aiki, kimantawa ya za a fitar da riba. A da ka je sayan iri, amma yanzu ka ce irin kaza irin kaza, ga sunan komai da mai sunan shi, komai da value ɗin shi. To walau kana iktaraya al-ard, amma da sun yi hayan wannan gonar, wal badru min indi ahadihi min indi wahidin, ɗayan kuma ya kawo iri, wal al-akhir al-amal, ɗayan kuma ya aiki, jaza idza taqarabat qimatu dhalik. To ya halatta in ƙimar irin da ƙimar aikin sun zo kusa, tunda ƙasa dama su biyu suka yi haya, su biyu suka yi haya, shi wannan ya kawo iri, wannan kuma ya yi aiki, ƙimar irin ka ta yi daidai da ƙimar aikin, in ta ƙara ba akwai kusanci fajaza. Wato ana so ya zama akwai ta'adul bainahuma. To in ƙima ta kusa daidai ne. To yanzu zamanin nan komai yana da ƙima. Kun ga yanzu ruwan nan da zan buɗe wannan, nawa ake sayar da ta kanti? Eh? Nawa? ₦100 ko? Da zan zuba wannan haka, an san ko milimita nawa ne ko? To an san ƙimar shi ko ba sani ba? To bismillahir rahmanir rahim. An san ƙimar shi. Wato lissafi ya kai ga ko ɗigon, in an sa titration za a iya ko ɗan ɗigo za a san ƙimar shi. Saboda haka in mutum na da ƙasa zai yi aiki, an san lebura da zai yi aiki hekta kaza, kuɗin da za a bashi an sani. To kai kuma ka kawo iri, ya zama irin ka da wannan kuɗin ya zama daidai in kuna so ku raba riba bitasawi. To yanzu kuma in ba za ku yi bitasawi ba, ni zan yi aiki amma aiki na ga miƙdarin shi, kai kuma kiman ka ga miƙdarin shi. Saboda haka an san aikin ka nawa ne a kuɗi, an san ƙimar ka nawa ne a iri, to ba matsala. Daman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wani abu da kun sa ƙima tsakanin riba, shikenan riba za ta gushe. Ta ya aka samu haka? Domin an zo mishi da dabino mai kyau wanda yake yafi na Madina kyau yadda suka saba. Ya ce ina suka samu wannan dabino mai kyau? Sai suka ce a to ai abin da muke yi, muna ba da sa'i guda biyu Na dabinonmu na Madina, a ba mu sa'i ɗaya na wancan dabino. Sai manzo Allah alaihi salatu wasalam ce wannan ainun riba, wannan ita ce riba, ita ce riba da Allah ya hana, ita ce ainihin riba. Domin ka ba da dabino sa'i guda nawa, an baka sa'i nawa? Shi wancan kai ka ba da riba, shi kuma ya ci riba. Ka ba da riba, shi kuma ya ci riba. Sai ce abin da ya kamata ku yi, sa'i biyun nan ku ce mishi nawa za ka saya dirham ko dinari. Misali ya ce zan saya su dinari ɗaya, sai ya karɓi sa'i biyun ya ba ku dinari. Sai kai kuma ku ce kai da binon kannan mai kyau nawa za ka sayar muna? Sai ce muku kawo dinari. Sai ku ba shi dinari ku karɓi mai ƙarshenta ne kun ba da sa'i biyu, an ba da sa'i nawa? Ɗaya, amma tsakaninsu mai akwai kuɗi. Shigan kuɗin nan shi karya riba, shigan kuɗi shi karya riba. Saboda haka yanzu almuzara'a, wannan ana kiran shi almuzara'a, sharika fi zar. Yanzu ne musulmi in dai mun fahimci fiqihu, yanzu ya kamata mu yi ta. Mun gwada mun gani wannan shekara, muna fata Allah ya fitar da mu, ya sa albarka a ciki. Amma abin da muka gani, mutane ne fa ɗan 50,000, 50,000, 100,000 su ne mafi yawa. Sai can wani zai jeho miliyan, miliyan 2, ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, amma duk 'yan 50,000 ne yawanci, 'yan 50,000, 100,000, 50,000. Mutum wajen 300 haka yanzu aka tara kuɗin da inda ni kaɗai ne ba zan iya ba, kowane ɗaya a cikinsu ba zai iya ba. Amma da muka haɗu mun iya zuwa can mu yi noma, mu yi can, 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 mu yi noma, mu hayan taraktor.
Ƙarƙashin cooperative, malam.
Eh?
Ƙarƙashin cooperative.
Eh, ƙarƙashin cooperative. Dama ai an yi cooperative. Shi wannan cooperative din ai kaga ya dace da almuzara'a, shine wannan sharika fi zar. Daman gwamnati ta yi tsarin cooperative. Wannan shine babin fikihu ne, fikihu ne tsantsan shi. Mutane ku yi hahaɗu, shine takattul ake kiran shi. Ku hahaɗu kuna noma, kuma komai ƙarfinka, komai ƙarfinka a noma. Haɗuwan nan yana da fa'ida, domin wato wani abu yanda Allah ke sa albarka a haɗuwa, wani da'iman sai Allah ya bashi basiran da wani bai da ita. Kuma sai ka samu sauƙi a wani al'amari, sai ana neman wani abu sai ka ji a wane yana da shi, sai taimaka. Ana neman waya hau sai ka ji ai ga wani. Amma inda kai kaɗai ba za ka iya samun haka ba. To haka ake yi. Yanzu da muna da wayo yadda muke da talaucin nan, da su kuma a zo a yi na tijara, na tijara. Abin da muka tara kusan ya kai 50 million a banki, amma a wanda suka turo mana kuma sai wajen 70 something million. Saboda haka sai mun sake dubawa. Wayansu sun maimaita abun nan recording, amma ba yadda za a yi insha Allah su wani ya cuce mu, domin sai ka cika form kuma mun ga yadda ka biya da sunanka, sannan mun je banki kuma mun statement of result, sai a yi muƙarana a bubbuga gani. Abin da nake nufi, duk inda muka je neman a taimake mu da loan na industry, loan na gona, loan na mai kuma, ga sunan bankuna ne, gwamnati fa, gwamnati tamu da taku ta yi su, kuma take ba su maƙudan kuɗi ingo don ku taimaka wa manoma, don ku taimaka wa masu sana'a, don ku taimaka wa kaza. Da har wani aka yi People's Bank ko na fuƙara. Kun ga wannan kuɗin? Domin an sa bureaucracy, an sa Ɓangaranci, an sa siyasa, an sa addini, don an lalata mu Arewa, mun zama marayu. Ba da za mu yi mu samu fa'idan wayannan miliyoyin kuɗi. An na ji an ce hukumar da ta wuce ta shigo da tractor tractor kawai a Kaduna State sun kai 100. Tractor sun kai nawa? To yanzu ka nemi tractor ka gani. Ka nemi tractor, in za ta gyara ma fili sai ka biya wajen kusan 150,000. Ina traktocin? Ko siyasa ya shiga, ko wannan yankin ɓangare. Saboda haka duk abin da suke yi ba ma samu. To mai maganin wannan? Allah ya ce tashi in taimake ka. Ku haɗa kwabo kwabo kwabon ku, za ku yi abun mamaki, za ku yi abun mamaki. Abun da kawai ake so, mutane amintattu, amana. Domin business is confidence. Duk wani business da ka gani sai da amana. In kuna da amana, kun gani kamar yadda muka yi muzara'a, sharika fi zar', za mu iya sharika fi tijara, sharika fi sana'a, sharika fi kaza. Mu haɗu mu ta yi. Fiƙihu ya riga ya daddale muna, amma mu yi ta fama, mu yi ta fama. Sannan an yi wannan, ko menene ka zo da shi, ko menene an san kima shi, komai yana da kima. Yanzu Allah ya kawo hisab, hasu, kwamfuta, komai yana da kiman shi. Saboda haka abin da ka kawo na kiman ka shine musharaka ka a ciki. Sai a zo an kare a raba ma kowa percentage percentage. To da muna yin haka mun huta. Har Allah ya ba mu shugabannin da suka fahimci duniya. Wannan haƙƙin da gwamnati take fitarwa na agriculture ya zo muna, wannan haƙƙin da take fitarwa na industry ya zo muna. Jiya yanzu akwai Bank of Industry nan ba nesa ba fa. Kwanan nan shiga Bank of Industry, ina kallon shi nace industry, Bank of Industry, ina industries din? Suna kudu. Ya aka yi ko da yake na yi lecture a Liberty, sun kira ni game da sha'anin Arewa da wahalan da muke yi da rashin tsaro, ba wani abu ne. Na ce musu mu marayu ne. Lokacin da aka ce mana Sardauna, sai al'umma ta zama mareniya. Su kuma can Southwest suna da Awolowo da ya zama Minister of Finance, sai tabbata duk wani ƙarfin hada-hadan kuɗi an yi Lagos da shi, an yi su kuma suna da Ironsi, sun iya shiga duniya su sayo wannan, su sayo wancan, irin suna taimakawa juna. Abinda Igbo suke yi, ana ji har ko wani bature ya yi research, ya ce a duniyan ne yana da wuya ka samu, sai dai Yahuda kuma mai masu irin haka. Yaro ne ɗan Igbo za su zo da shi, masalan suna da kanti masu sayar da mashin ko wani abu, sai su zo da yaro apprentice. Yaro ya zo ya tsaya ya dage, ana koya mishi yadda ake yi, yana ma mai kanti aiki, yana ganin sirrin wannan sana'a. Bayan ya ƙare, an ce ko shekara 2 ko 3 yana hidima, ana ɗan bashi abin da zai ci ya sha. In ya ƙare, sai uban ya ɗauko jari ya ce in go kuɗi kai ma ka je ka buɗe naka. To malam Bahaushe zai haka? Sai dai ka mai bauta shekara 100 in ana yin rayuwa 100. To na ɗaya kenan. Amma kuma an ce in ɓera na da sata, daddawa na da wari. Yaran namu ne, yaran namu na ɗaya kasala gare su, lazy, son daɗi Yanzu yanzu nan in ka ga yaranmu suna wani abu, to wurin aje a samu katon kwangila, bai san ya tsaya ya bi layi a hankali yana koyon sana'a ya iya abu ba. Sannan da rena sana'a. Yanzu yaro ya zo neman aure, aka ce mai aikinka? Ya ce ni vulcanizer ne, ina gyara taya. Yaya? Eh? Amma ya ce yana aiki a Federal Ministry of Kazafa. Ba ku san wani abu ba, vulcanizer nan fa inda zai bi halalin shi fa zai tara abinda wancan bai tara ba. Eh? Saboda haka sauƙi muke so, lalaci muke so, sannan kuma amana. Amana ta muna kaɗan. Mu da aka sani da amana, ko da yake shi ma ɗin ku yi hankuri fa, na kawo muku kisas cikin fikihu. Shi daman fikihu fahimta ne. Me amfani mu wuce sharkatu fi zar ba mu gane yadda za mu yi ba? Muna da amana da sosai, ƙwarai da gaske muna da ita. Shi sa muke noma, shi sa muke dalar gyada da abubuwa. Muna da amana, shi sa muke da textile, komai muna da shi. Amma ne musiba ta same mu tunda muka zama marayu, shikenan ba tarbiyya, ba kowa, kowa kan shi sani da 'ya'yan shi da matan shi. Wani yake gaya mu ya je ƙasashen Ibo, sai ke kukan cewa arewa fa akwai matsalan amana. Sai wannan mutum ya zama a Kaduna, ya ce kai kai kai, ai ku da sauranku kuna da amana fa. Ya ce muna da amana. Ya ce shi yana da kamfani inda yake kere-kere a nan kudu. Ya ce inda zai je ministry ko wani abu ya kama shi zai fita daga masana'a din, sai ya kori ma'aikatan gaba ɗaya su fita waje ƙarƙashin icce su jira shi ya kulle kamfanin shi. Sai in ya dawo sannan ya buɗe su shiga, a idan shi sai ya aiki, a idan shi za fita. Ya ce in ba haka ba za ka zo ka ga abin da baka so. Mun kai haka? To mu gode Allah, mu gode Allah. To amma abin da ya ƙara nuna mana sun fi mu ci gaba duk da haka, me yasa? Almuraqaba. Shi ɗin mai kantin ba ku ga yana kula da kayan shi ba? Kai wani alhaji ne yanzu zai ce dan mutane sun lalace? Eh to mutane sun lalace, amma kai ma in kana son ɗaukaka kuma dole sai wa'annan lalatattun ka zo da su, amma ka kawo musu hanyar da za ka hana su yi sata. Misali yanzu ana saka me CCTV, ana accounting, ana komai. Wani kantin ma a Saudi Arabia za ka gani in kanti ne komai ka saya an sa mishi wani tag, in ba ka biya ba ka zo wucewa ko yana aljihunka sai ihu. Eh? Kuma in mutum ɗaya ya san cewa in za ka wuce zai ihu, ba za ka yi sata ba. Ma'ana abin da nake nufi, lalacewan yaranmu, lalacewan al'ummanmu kada ya hana ka kiransu su yi aiki, za ka samu ɗaukaka. Nan Dialogue Cape Pharmacy, duk maganin shi ba ku ga yana tare da me, duk maganin shi na kwamfuta. Saboda haka gashi nan da kamfanin shi ko ina, masha Allah, Allah ya yi musu albarka. Ko Panadol da aka sai an san ga kwamfuta. Saboda ka yi alhaji, kana da kuɗi kaka ce yaran mu sun lalace, za su cinye maka kuɗi. A'a, ka sa basira, ka sa basira, ka ɗauko su. Ana haka nan, ana haka nan, ana rarrafe, insha Allah za su gane amana ita ce kaɗai ke riƙe mutane, amana kaɗai ce ke ɗaukaka al'umma, har su zo su bar wannan sace-sacen. Matsalan amana ɗin nan ba kuma wai kafirci ba ne. Kun ga Turawa ga su nan, ba musulmai ba ne. Japan, wata na BBC ake ba da labari, wurin 'yan sanda da suke store ɗin da suke ajiye kayan lost and found. Mutum ne ya shiga jirgin ƙasa ya mance da wayan shi, ko ya mance da jikka, ko ya shiga taxi. Su in ka mance akwai wurin da zaka kai wurin 'yan sanda, suna da store na lost and found. Sun kayanka sun ɓace, kakka fara neman taksin da ka hau, je wurin me 'yan sanda. Sai abun ya zo ya cika wurin, ba wurin sa kaya. 'Yan sanda suke cewa wuri Ya cika ya batse, za su kyauta da kayayyakin. Sai ake tambayan su me dalilin haka ne, suka ce a Japan ba wani da ke so ya yi amfani da wani abu da hannun shi bai jawo mishi ba. Wannan ba sifa annabawa ce? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi kyawun abu shine abin da hannunka ya, abin da ka ci shine abin da hannunka ya aiki. Haka nan Annabi Dawud sarki ne fa, amma ya kasance noman da ya sheke ci, abin da ya sheke ci da sha. Sarki ne. Ya kulu bi kasbi yadihi, min kasbi yadihi. A Japan an ga wannan. A Japan mutum zai ga a Pro 15 ne ko 16? 16 Pro Max ba zai ɗauka ba, don ba shi ya aiki ya saye ta ba, sai ya kai 'yan sanda. Mushrikai ne fa, amma tarbiyya ta ba su haka, tarbiyya. Amma musulmi na la ilaha illallah wa uminu bi yawmil ba'th, za a tashi za a yi hisabi, yana ganin ta yaya. Amana ba cin nasara sai da amana. Shi yasa Japanese suke da amana. Shi yasa mota in Japan sun kera mota to tafi wanda sauran da ba su da amana kyau, don amana da discipline na rai. Kuma musulunci ya koyar da shi, duk abin da suke musulunci ya koyar da shi. Kun gane? Saboda haka sharika filzar a yanzu nan ita ce formulan da Allah ya ba mu da za mu kuɓuta daga talauci. In kun ji an fara kuka talauci arewa, to me maganin? Mun in dai kuka kowa iya kuka. Duk rediyon da ka buɗe, an cuce mu arewa, an yi menene, to amma me kai ka tashi ka yi maganin wannan cutan? Mun nemi loan ba a ba mu, to me ka tashi ka yi tunanin yadda baka buƙatar loan ɗinsu kai wata hanya kuma ka samu? Me kai? Sai dai kawai mu zauna ba hawa mai ta kuka, mu tashi. To ga haka muzara'a shine wannan shekara muka nuna muku za ku iya, kuma ku yi hankuri. In kun haɗa kanku za ku iya muzara, in kun haɗa kanku za ku iya kamfani na ƙere-ƙere, in kun haɗa kanku ba abin da ba za ku iya ba. Kai duniya yanzu America komai abin nan stock market ne. Yanzu Microsoft ɗin nan da yake da kuɗi da duk masu kuɗin nan zaka ga kamfanin su ma shi kanshi kamfanin shi ma kayan tijara ne. Bankunan ma bankuna ba wanda ya mallaki banki, shares ne na mutane, ku haɗu mu yi banki. To duniya ta kai haka. Amfanin fikihun da muke kenan. Cewa in muna yawan abubuwa ba wai ba a tuntuni an koya mana, mu ne ba mu iya, muna jira wani ya muna. Allah shirya da mu. To wala yunqadu fi qira'il ard ghayr ma'munatin qabla an turwa. To ba an ce ana sayan, ana hayan ƙasa ba, a yi haya don a yi gona ko? To kada a ɗauko kuɗi naƙad a ba da wurin hayan ƙasa wadda yake ba amintacciyar ƙasa cewa ana samun ruwa, ko dai ruwan sama yana tsayawa a yi noma, ko ruwa mai gudana inda za a iya samu a yi ban ruwa. Ƙasa wadda yake akwai wata ƙasa ba ta karɓan shuka, ko ruwa ma bai tsayawa. Fako. To in kai fako an yi haya ne don a yi noma, saboda ka bai halatta ka je ka ba da kuɗi ka yi hayan ƙasan da ba ta wannan. Duk wannan musulunci ne don ya kare mutane daga sa kuɗinsu inda yake ba zai yi amfani ba, ba kowace irin ƙasa ke abun nan ba. Kuma kusan da muka samu Malam Abubakar Salihu Abubakar da ya muna lecture kan noma, ya ce akwai ƙasa land, akwai farm gona, ƙasa daban gona daban. Yawanci mu mutane muna shuka ne a ƙasa, kaɗan ne ke shuka a gona. Shi yasa ba ma samun albarkacin gona da ya kamata. Sai ka mai da ƙasa gona sannan ka yi a wannan.
Saboda haka kashe kuɗi na gyara ƙasa, kuɗi ne mai yawa ake gyara ƙasa. Kamar ka gyara ƙasan na bi iznillahi sai ka ga bambanci. To amma mu mutanen mu suna jin kasalan yin wannan haka. Allah ya taimake mu. To wa man ta'a thamara fi ru'us shajarat, wanda yake ya sayi 'ya'yan itace amma suna kan itacen. Fa'ujiha bi bardin aw jaradin aw jalilin aw ghairihi, sai aka ujiha, sai wani annoba ko wani bala'i ya zai samu wannan kayan itacen, bi bardin ko tsananin sanyi, aw jarad ko fari suka yi, aw jalil ko kankara, aw ghairihi ko wani irin wannan abu bayan an riga an saya, ko ya manifta ya an saya ko fa in ujiha qadara thuluth, in ya kasance ɗaya cikin ukun abun nan 'ya'yan itacen nan da ya saya ne, fa akthar ko kuma mafi yawan thuluthi, wudi'a 'anil mushtari qadru dhalika min ath-thaman. Mutum ne gonan mangoro, masha Allah, ya zo ya ce mangoron da ke gonan nan gaba ɗaya na saye, mangoron da ke gonan nan gaba ɗaya na saye. Nawa ka saya? Na saya miliyan, a'a, ina so yadda zai sulus zai fito da sauƙi, miliyan 3, na saye shi miliyan 3. Shikenan wannan shekara sai aka yi annoban jemage, jemagu, ko ba shi ne farolar ba, suka je suka cinye rabin rabi, ai ko aksar aka ce ko a sulusu aksar, suka cinye sulusi ko aksar. To sai aka ce wudi'a anil mushtari, wanda ya sayi wannan da miliyan 3, sannan kuma gashi sulusi ko aksar an lalata shi da irin ja'iha, abu ne wanda yake ba ɗan adam ya kaddara shi ba, abu ne daga Allah, kaman fari, kaman tsananin sanyi, abu ya bushe, ko kankara ta faɗi ta ɓata 'ya'yan itace. To wannan sai a rage ma mutum gwargwadon irin abun da ya samu 'ya'yan itacen shi, sai a rage kuɗin wanda ya a rage mishi kuɗin, domin musibar ba mai sai ya jawo ta ba, ba mai sayarwa ya jawo ta ba, abu ne daga ina, wato kamar a raba hasara. Wa ma naqasa an thuluth fa min al mubta. Amma in abun da yake bai kai thuluthi ba ne, mutum ya saya miliyan 3 bai kai thuluthi ba, yan itace ne haka nan, to kai da ka saya kai za ka ɗauki hasara, ba ruwan wanda ya sayar, ba ruwan wanda ya sayar tunda bai kai thuluthi ba. Wala ja'ihata fi zar' wala fi mashturiya ba'da an yabisa min athimar. To ba kuma a ce musiba ta samu shuka ko abin da yake an saye shi bayan ya riga ya bushe na yayin itace, ba za a ce wani abu tunda ya riga ya bushe, abu ya riga ya bushe bai kamata a yi a ɗibe. In an ɗebe shi to ina kuma mutum zai ce a cire mishi wani abu? Wato da kayanka sun nuna, ka yi sauri ka cire kayanka ka adana, in wani abu ya same su ba ruwan wanda ya sayar maka. Wala tudau ja'ihatul buqul. Amma kuma in abu ne na kayan marmari irin su latas, su tumatir, su wannan, wa in qallat wa tuda'u ja'ihatul buqul, su kuma yannan kayan nan in abun da ya same su ko da bai kai thuluthi ba, su wannan ana mayar ma mutum daidai iya gwargwadon abun da ya ɓaci. Buqul su ne kamar latas, kamar tumatir, kamar vegetables da sauransu, kayan gwari ko. Wayan qallat wa qila la yud'u illa qadru thuluth. Wasu malamai suka ce a'a, shi ma sai ya kai thuluth, in bai kai thuluth ba ya kenan, ai ba haka ba an shiga uku. To amma abin da ake duba irin wannan in ja'iha wani abu ne wanda yake ba suna ba aikata, ba mutum ya jawo shi ba, ambaliyar ruwa ba mutum ya jawo shi ba, mutane su yi noma. Yanzu a zamanin da ake in an yi ambaliyar ruwa Ko an yi wani irin ciwo ya kashe dabbobi. Akwai lokaci da aka bi tsuntsaye ana ta me? Ana kashewa. To wannan daman gwamnati ta yi tsari, duk wanda irin musibar nan ta same shi, daga baitulmal sai a ɗauki kuɗi a bashi compensation. Gwamnati na yin haka. Amma ana magana in tsakanin mutum da mutum ne suka yi ciniki. Ka sai kajin mutum 1,000, shikenan kana kiwo, shikenan sai Allah ya kawo wani virus ya dinga suka dinga mutuwa. To sai a ce a rage maka kuɗin wannan da ka saya daidai gwargwadon da suka mutu, in ya zama sun kai sulusi ko ya wuce. Amma abin da bai kai sulusi ba, to ai ɗan kaɗan ne, kai kuma ka ɗauki hasara mana. Eh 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 Bukul ina ne ya ce ina?
Gashi nan wa kullu ja'ifatul buqul kal basali was
Ina ne a wani safa ce?
Basali was salki.
Kalbasal, kama albasa wasalt.
Salki.
Ina wurin yake ne? Wala yuqadu fi qira'il ard wa man ibta'a thamaratan ko ina ne wurin? Kalbasal wasalaq.
Yawa eh.
Akwai kuma ayin da ya ce har da me yake da suna, har da latas da wayannan kayan buƙul. Duka dai kayan marmari. To man a'ra samara nakhlatin li rajulin, nan bai'ul araya, domin da ya ce babul buyu' wa ma shakala al buyu', nan bai'ul araya. Bai'ul araya shine ko araya shine mutum ne yana da gonar dabino ko wata gona ma na wani itace, sai ya kyauta da wani ɓangare na gonar shi ya ba wani bawan Allah, shi na araya. Bayan ka bashi sai kuma yana cutar da kai, ya shigo shayarwa da wasu abubuwa, sai ka ce a to wannan abun nan da na baka kyauta, bari mana in dabino ne matsalan yana kan itace, sai ka ce bari in baka to dabino wanda ke busasshe na ƙasa, tamar, in baka busasshe na ƙasa don ka huta da shigo mun kana cutar da ni, ni kuma in baka abin da daman abincin da nake so in baka. Kun ga nan an yi musayyan itace da bino suna kan icce ɗanye ko da kuma busasshe mai, to nan ana tsoron riba ta shiga. Saboda ka bai'ul araya bai' ne mustathna min bai'ir riba, an cire shi ne daga babin riba, amma ribar labuza za ta shigo cikin shi. Sai dai ya za a yi rage ribar ta shigo, shi ne aka ce bi khirs bil khirs, abinda ke kirdado ake yi. Masana noma za su ce wannan wurin da aka bashi itacen da biyunan nan kasunan kan ba tsauko su ba aka yanke, wayannan za su yi sa'i kaza, su yi kirdado, kuma in sun bushe sa'in kazan zai koma sa'i kaza. Sai ka ɗauko dabino daidai irin sa'in da wayannan malaman suka yi, sai a bashi. Da yawa nakan je gona da ku, sai in ce kuna ganin buhu nawa za a yi a nan? Sai in ji wani ya ce mu a'a ba za a iya sani ba. Wa gaya maka? Manomi zai iya sani. Manomi daga ganin gona zai ce nan buhu kaza zai fito. Ya yi harsashen ilimin gona daga yawanta, wannan buhu kaza zai zo.
Buhu kaza, eh?
Haka makalla, abin da kawai ake cewa idan har ba ta yi kyau ba ne to za ta tsaya kaza, amma dai in ta yi kyau kuma kaza.
Eh, suna za su baka misali. To amma ai mu in mun ji zaka ce a ba zan iya ba, sai dai an ga a'a, sai dai an farje, sai a za a iya. Eh? Shi ne muna koya ne, Allah koyar da mu, Allah ba mu ilimi. Wato ina son kaya muku ba wannan ba su ba fa, manoman ma da suke muna bai iya ke abin nan. Wato ya kamata wallahi mu san noma. Kun gane, wallahi ba mu da arziki kamar ƙasar nan, kuma arzikin nan yana cikin noma. Ilimi ne fa, cikakken ilimi. Ilimi ne nake ba su misali da muka je ABU, wani kamfani mai yin iri. Kun ga yadda likita a asibiti zai zo asibiti ya duba marar lafiya, ya rubuta maganin da za a bashi da alluran da za a bashi da komai. Wannan abin da ya rubuta sai ya ajiye wurin nurse. Ita nurse ɗin tana nan zaune. In ta tashi aiki, wata nurse ta zo, tana nan. Ba lokacin da bai kamata minti ɗaya ba nurse a cikin ward inda akwai patient ba. Kuma wasu minti minti, wani kuma rabin har dai emergency. Wurin emergency na mene ICU na ake kiran shi? Ai abin da ke ɗaukan blood pressure da abin nan da heartbeat kawai gashi na yana kuka tsi tsi tsi, da an ji ya yi shiru sai me? Sai hankali ya tashi. Kun ga da ake kula da adam? Haka shuka take son kula. Bai kamata kana da ƙatuwar gona ba, wai sai can bayan sati ɗaya wai sai ka ji a'a ga wani abu ya cinye maka wani ɓangaren gona. Ta ya ina kake? Ai tun na farkon nan inda ido na kai za a me? Za a gan shi a cire. Ina tsaya ne don ina gaya muku hanyar da za mu fita daga cikin wannan. Gashi nan cikin littafin mu. Mu tsaya ana kirda don abu, ana sanin farasa na gona. Wato mu shaƙu da ƙasa, mu shaƙu da ƙasa, mu shaƙu da shuka, mu san komai game da ita. Ilimi ne. Wa allama Adam al-asma'a kullaha. Mu san komai. Hatta noman ma ba mu iya ba. Noma, mun je neman alkama, alkama nan akwai ran da ba a yin biredi, fankasau, dan wake, da me ake yi? Da alkama. Muna neman wanda yake da ƙwararren ilimin alkama cikin manoma, sai ka ji an ce a akwai wani wane can, wani wane can. Ilimin ma na noman bamu da shi. Saboda haka da Allah mu yi makan mu faɗa, Allah ya ba mu noma, mu tsaya da noman nan, mu yi fannani a cikin shi, mu bunƙasa shi, mu ciyar da kanmu, mu sayar, mu yi arziki, mu yi abubuwan da muke ake yi na halal da kuɗi, mu je mu yi umra, mu yi hajji, mu yi komai. Amma mu zauna da talauci. Sannan kuma insecurity ɗin nan shi ma ilimi ne, ilimi ne ba mu da shi. Ba ku san wani abu ba. In ka je irin ƙasashen da suka ci gaba, irin su London, su Paris, America, wannan za ka ga mutum ya zo da zaki. Kun san da yadda zaki yake ko? Da damisa, ya ce wa zaki tsaya, zaki ya mai zauna, ya ce wa giwa ke kaza ta yi. Ya'ani wa sakhara lakum ma fil ardi ma fis samawati wal ardi jami'an minhu. Dan adam ɗin nan da ka gani, Allah ya sakhara mishi, ya hore mishi komai. Hatta dabba muftaris mai kashe mutum, Allah ya ba dan adam basira yanda zai yi maganin zaki, zaki ba zai ci shi ba, ya sa shi ma ya yi abu. To ɗan adam ɗin nan yaushe wayansu 'yan tsirarin mutane suka buwaye shi da ba zai iya canja akalarsu in suna kallon yamma su kalli gabas ba? Wayannan bandits da muke magana da cikin Ingila suke ko America. A America sun nan ne bandits ya fara. America cowboy, ba kwa jin cowboy? Wannan fim da kuke gani na cowboy ai bandits ne.
Kawai ma a tambaya yaya America suka iya canja cowboy wanda bai da doka, kashewa kawai dala yake so, suka iya mai da su mutane yanzu ta hanyar mai ilimi. Ba wai sun bi suna kashe su ba ne fa. To ai shine san simple. Herdsmen gashi na za mu iya maganin su, za mu iya enticing ɗinsu, za mu iya bin hanya non kinetic mu samu fa'ida, su samu fa'ida, domin a bari a yi noma. To amma kamar yadda gaya muku, marayu ne. Kun san wani abu da marayu kuma? Marayu in ubansu ya mutu, kowa yana ganin daraja da girman ubansu, uban shi. Amma in sun tashi ba uba, to kowane a cikinsu yana ji da kanshi. Ba za su yarda wani babbansu wanda yake da yana da basira ko Allah ya bashi hankali ya zama ya nazzama su ba, ba su yarda ba. Domin abun da ne shine ya takalabuna ala ma taraka abuhum. Takalub, mutakalibin, abin da muke kenan. Abun karnuka, kusan karnuka suna da natsuwa. In ka jefa ma karnuka nama, suna da natsuwa su tsaya su ce a raba ci. To haka marayu suke. Shi yasa Najeriya an ban mu na takalab. In dukiya mulki ne, faɗa kan komai, komai abun faɗa ne. In kun ga malamai na rikici, ba wai ainihin takawan da din ba ne, a'a, ya takalabuna ala shay, in ma la izhar da wannan fi tashni' in ɓata wannan ba in fahimtar da shi ba, in ɓatawa ne, in tozartawa ne, ba ka shirya da shi ba. 'Yan siyasa me yasa suke tsanani? Da sun ji an taɓa su, da sun ji an taɓa su tsanani, kisa. Nan muka yi ta hasaran shugabanni, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan. Yar'adua ya aka ya kashe shi. Ba sa shirin kashe juna fa, domin ya takalabuna alal hukum. Allah shirya da mu. Mu dawo mu san eh?
Game da araya da ake magana, mutum ne yake da dabino da ya shuka, sai ya zama to nashi ɗin bai riga ya fito ba. Amma kuma akwai wani abokin shi da yana da dabino kuma ya ɗan nuna alamun zai yi. Sai ce mishi yana da buƙatar dabino, ya ba shi wanda
Shi na abokin nashi ya fito ba da salahu.
ya Sai ce to ya ba shi ya yi amfani da shi. Idan nashi da bai taso ba ya taso ya girma, zai ba shi a makwafin wancan.
A nan ba a raya a ciki. A raya dole sai ya zama ba da salahu, ya nuna ya koshi, sannan kuma ka ɗauko wani na jinsin shi ma, inda dabinon kusan dabino iri-iri ne, ba za a ɗauko jinsi daban ba, sai zama jinsi iri ɗaya a ɗauko shi a yi kirda don in ya bushe ya zai kasance a bayan, don ka a samu tafadul.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato malam, tun da ka ɗauko zancen siyasa game da 'yan siyasa, wato duk lokacin da suka zo neman ƙuri'u wajen mutane za a yi zaɓe, za su zo su ɗan samu su ɗan cinciki irin malaman da za su tafi da su. To ni dai ina ganin kamar shawarar da zan bayar, duk lokacin da wani ɗan siyasa ya taho, don Allah malam a ɗan fahimtar da malamai cewa wato duk lokacin da su gallaza mana irin wannan ƙare-ƙaren mai da wasu abubuwa, malam ya kamata
Tsaya ka ji wani abu, ba ka yi nisa, ka kai nisa, kar ka yi nisa, abun ya wuce yadda kuke tunani. Maganan ƙarin mai na ga ba nan nake gaya muku wani babban ɗan siyasa babba sosai yana ma abun nan yake ce mana abun ya fi ƙarfin har shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa fa ya rubuta takarda lokacin Jonathan zai ƙara kuɗin mai, ya yi rubuta takarda, ya yi bayani daki daki. Duk Najeriya nan babu mutum da ya rubuta illan cire tallafin mai da abubuwan da zai sabbaba, ba wannan mutum kamar shugaban ƙasa na yanzu, babu shi.
Saboda haka ya sani a sane yake. Saboda ka tambayar da za mu yi, ya mutumin da ya sani a sane yake kuma ya faɗa kuma ya buga, amma shi da ya hau kuma sai ya juya? Shi ne tambayar da za a yi. Shi ne, ba ku gani IMF kwanan nan suka zo suna ta yabo ko? Eh? Suna helin ɗin shi. Ma'ana siyasan mu ce take da matsala. Siyasar muke da matsala. In ba ka yi musu ba, kamar abin da ke faruwa Saudi Arabia ne. Mutanen da ba nan muke karanta tauhidi ba, mutane sun haɗa tauhidi, sun yi masallatai, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Rana tsaka mutanen nan fa da mace, hanyar mace daban na namiji daban, sai ga mace da tsirara da kamfe me? Kamfai. Siket. Sun rahabata. Sannan kuma malaman da ke da daraja da kima, ulama rabbaniyun, an kama su an kulle tsakiyar rana. Akwai wani abu ya wuce su. Me abin da ya wuce su nan? Shine imani ya yi rauni. Imani. Duk abin da ake faɗa baki yake. Saboda haka sai Allah ya zo da wani al'amari. Fa'asallahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Fa yaqulu alladhina amanu a haula alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum. Wani abu ne zai zo, Allah zai zo, hatta mu'mina su ce, ah, wa'annan su ne tare da mu ashe da ba imani. Fanko ne. Fanko. Saboda haka shi yasa shugabanci su tura suna taimakawa wanda yake da rauni a wani abu wanda suna da fayil ɗin shi. Suna kamar da ake cewa ko wani shugaban Indonesia kafin ya zama shugaba suka kai shi America, suka sa shi hotel, aka kawo mai baturiya ya ta zina da ita, suna ta ɗaukan mai hoton shi. Shikenan da ya zama shugaban ƙasa suka ce suna so ya kawo canje-canje, ya kaza da kaza da kaza. Shi kuma lokacin Allah ya bashi basira, ya gane turawa dai cewa abin nan, suka ce za su bayyaka shi, su ci mutuncin shi a duniya in bai yi musu ba. Sai ce in kuna da wannan fim ɗin ku kawo, ni ne zan sa a sa gidan rediyo. Ba zan yi ba. Ba shi kenan ba. To amma ya ce kana tsoron sun san asirinka. In kuna sa mutanen da sun cuɗanyi da turawan nan sun san asirinsu, ba yadda za a yi bai bauta musu ba. Don za su ce mishi gashi fayil ɗinka a wurinmu. Saboda haka sai kun sa wani mutum da baya tsoronsu, bai da wani abu. Misali lokacin da aka yi shari'a Zamfara. Zamfara. Sannan wani abu kuma, wani za su, ina jin takaicin mutane su ce, a'a, in ba kuɗi ba ka cin zaɓe. Wallahi ba, ana cin zaɓe ba kuɗi. Akwati ne ku tsaya, ku tsare akwatinku, a tsaya ya adalci za ku ci. An ce fa an yi zaɓe a ce nan wannan ward ne, za a zo a buga ga wanda suka ci fa. In an buga, wakilin kowane fati ya saka hannu. To ya za a cuce ku? Abin da yake faruwa, in akwati 1000 ne, kai ka iya tsare 500. A 500 da baka iya tsarewa ba sai a me? Sai a cuce ka, sai kuma ka zo kana kuka. To kana son mai Hamas, husuma da kai a mulki ya tsare maka? Ha ba, ai wannan waliyi ne. To kuma wanda bai iya tsare Ɗari dubu ba, an ce dubu ne, ya tsare 500, 500 bai iya tsarewa ba, wai kuma yana son mulkin mutane, kan ma ku bashi, kan ku bashi. Wanda bai iya tsare hakkin shi ba zai tsare hakkin ku. Saboda haka ku haɗa ƙarfi da ƙarfi, ku haɗa kanku a siyasar ma, ku tsare abin nan, kuma ku tabbata kun sa shugaban da kuka san tun da yanzu mun gane abu ya bayyana. Ƙasashen Turawan nan na yamma ba son mu suke yi ba. To duk wanda yake ya cuɗanyu da su, cuɗanyan da kun san suna da secret nashi, to gaskiya ya hankuri. In ba haka ba za a ci gaba da bauta musu. In kuma ba haka ba ne sai su nemi kashe shi. To amma yanzu kuma mutane sai su nemi tsarin kansu. In zama shugaba, farko abin da zai yi, ya samu amintattun mutane, ya zama su ne zagaye da shi, duk na security. Komai zaman ka babban general ko wani abu baka kusanta sai mutanen da suka amince maka. Allah shi da mu.
Ai haɗin kai shi ne matsala.
Eh?
Rashin haɗin kai shi ne.
A'a ai wala tanaza'u fatafshalu.
Yanzu ba ga ƙungiya.
In musulmai ba sa son cin nasara, su ci gaba da jayayya, kar su haɗa kansu. Amma in ba ku haɗa kanku ku ci gaba, saboda haka za ku ci gaba da wannan bala'i. Kullum sai mutum ya zo maka ba abinci a gidana. Duk masu zuwa su ce ba su da abinci a gidansu, ban ga wani lokacin zaɓe ya ce don Allah malam, in ba malam Alarama Ibrahim, Allah ji kanshi, Allah mai rahama, ya kamata a nemi iyalin shi a taimaka musu. Shi kaɗai ne zaɓe ya zo ya ce, ya sami ne ya ce to gashi abu ya zo, al'amarin ya kamata mu yi. Amma duk masu zuwa suna baran nan suna damun ka. Akwai wani taba zuwa cewa to ga zaɓe ya zo, ina za mu yi? To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kar makalla, wannan maganar da ka faɗa gaskiya ne. Domin Kano wannan gwamnan da yake a kai, tsarewan ne yasa suka samu ci.
Yawa.
Ba wai ba da kuɗi ba ne.
Eh ba. Tsarewan ne.
Tsarewan ne. Asuba ma a wurin suka yi.
To, kuma da ake announcing suna sun zagaye.
Sun zagaye.
Sai kun tsere, amma mutum yana zaune waya ɗauko mulki a bashi? La. Mulkin ma ko ba kuɗi za ku iya ci. In noman ma da ci gaban ƙasa da cire ku talauci, ko ba taimakon gwamnati za ku yi haɗa kai ku samu. In dai kun haɗa kanku, Allah zai ba ku nasara. Allah ya haɗa kanmu. Mu tsaya bai'ul araya ɗin nan ko? Eh, okay, mu shikenan, mu kare ko? Oh, mu kare sura kaɗan. To mana ara samarta nakhlin li rajulin, wanda yayi araya zuwa ga wani, wato dabino zuwa ga wani namiji min jinanihi, daga gonar shi, fala ba sa an yashtariha. To babu laifi bayan ka bashi hiba ne, sai ka je ka ce kana cutar da ni amma bari in siya ta. Idza azhat, in ya kasance wannan dabinon ya kosa yayi kyau, bi khirsiha tamran, bi khirsiha gwargwadon ko ko aikir dadon shi dabino wanda aka cire ya bushe. At-tamr shine wanda ya bushe, ar-rutab shine wanda ke sama, ko wanda aka tsin abun nan wanda ke shi zaka cinikin wanda ke sama da wanda ke me ƙasa. Tamran yutihi zalika inda aljuza, zai bashi wannan lokacin da za a yanko wannan, idza kana fiha khamsu awsuq, in ya kasance ya kai wato buhu guda biyar fa aqalla ko ƙasa da haka. Ana yin araya in dai buhu biyar ko ƙasa da biyar. Wala yajuzu shira'u akthara min khamsati awsuq, amma ya wuce buhu biyar bai halatta a sai shi illa bil aini wal arad, sai dai ka saya da ba da dabino ba, sai dai ka saya in a ce gonar da ka bashi ya wuce, an yi kirdado a ce kai nan buhu 10 ne. In an ce buhu 10 ne, kun ya wuce nawa? Ya wuce biyar ko? To ba za ka iya cewa zan baka da dabino ba lokacin da za a girbe, a'a. Sai dai ka ce dirhami nawa ne? A ce dirhami 20, sai ka ba da kuɗi ayin kenan, in ma dirham in ma abin nan dinar. Awul urud, kayan abin nan, ko ka ce za ka ba shi wani kayan haja, Wanda zai baka, saboda zaka bashi, zai bar maka dabinon da ke itace, kai kuma ka bashi kayan haja a kan ciniki. In ya wuce wato buhu 5, iyakan shi kenan. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Ni salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai bayan Allah da suka rasu, daga ciki akwai Muhammad Abubakar. To akwai wata dattijo ma kan mata ta ce, ita ma Allah ya mata rasuwa can a ƙauye. To gaba ɗaya dai al'ummar musulmi waɗanda suka koma ga Allah, muna roƙon Allah ya sa mutuwa ta zama musu hutu. Marasa lafiya a gidaje da asibitoci, Allah ya ba su lafiya. Ya Allah, muna nan muna ƙara gode maka akan gudunmuwar da kake ba 'yan uwanmu Falasɗinawa. Ya Allah, ka ƙarfafe su, ka digansu, masu faɗa da su Allah ka karya su, ka rusa su. Allah ka taimake mu da haɗuwa, haɗuwar da za ka so ka yarda da ita, ka taimake mu. Wannan abin da ake ilmantar da mu, Allah ka fahimtar da mu. In mun fahimta, ka ba mu ikon aiki, kai mana arzikin ikhlasi fa naqul wa naf'al. Rabbana ajib da'watina bi rahmatika ya arhamar rahimin, waghfir li jami'i mautana washfi li jami'i mardana. اللهم بارك لنا في أولادنا واجعل في أولاد المسلمين ما يسر به نفوسنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، على المرسلين.